To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na tattaunawa da 'yan dambe ko masu gidajen dambe, a wani lokaci ya tsallaka ya tsakuro masu kallon dambe. A wannan rana ta Ladi, wanda ya daidai da 4 ga watan 2 shekara ta 2024, muna tare da Maryam Sarauniyar Jamus, wacce wato sanata tawa ta gurma ta zama mata kai kifi, ta hana ta zaman Kano. A Abuja ma ta biyo ta, ta nema ta kafa. To ga mu tare da ita, za ta yi wani kwakwaran raddi domin za mu je daga bakin Maryam Musbahu. A wannan tattaunawa muna tare da Musbahu Kano YouTube da kuma Ali Tamuleto mai duniyar dambe, sai Bigi mai Dambe Sport. Za mu tattauna da Hajiya Maryam a wannan lokaci. Musbahu, ga Hajiya Maryam tare da mu, me za ka ce kafin mu nutsa cikin wannan tattaunawa kayan da na yau?
To masu kallon mu, alhamdulillah, ga mu ga Maryam, Maryam Sarauniya Jamus, duk dai da an ce sarauniya kuma maybe a koma da ita kamar baran gidan sarki, tunda da yawa mun ga yanzu gurma ɗin Aliyu Muhammad suna sa ta rikici. Dan a yau a gidan damba ma, kafin mu shiga tattaunawa, Aliyu Muhammad na ga ta rikici, sai nan ake da ita, sai nan ake da ita, tana nema ta faɗi. Amma yanzu gashi za mu tattauna da ita a wannan lokaci. A Maryam, me za ki ce wa masu kallo yanzu a duniya, ki musu sallama kafin mu fara tattauna da ke?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, sunana Maryam Sarauniyar Jarabawa, ina muku sallama irin ta addinin musulunci, ina gaida kowa bai ƙyale kowa ba. Ina jin ka, Musbahu.
To Maryam, yau mu fara da yau. To alhamdulillahi, mun ga kin shigo gidan dambe. Da kika shigo gidan dambe, kin shigo da fara'a da murna, kina cewa za ki ci babban nama. Amma kuma mun ga yadda ƙarshen cin babban nama ya koma miki. Ba mu labari, ya kika tsinci kanki?
A'a, ba abin da na tsinci kaina, ban ji komai ba. Ka san kaddara ita musulmi take ci. In ta ci kafiri ai abin ya ɓaci. To ni dai alhamdulillahi, duk da an sa dambe tsakanin autan na Aisha da shi da garkon bagon 'yan sanda. To amma da Allah bai yi damben ba. Shi autan na Aisha ka san tsoro ya ji, ya ce ba shi da lafiya. Saboda ai ya san waye Alasa.
Ya ga kin gane tsoro ya ji?
In ba tsoro ya ji ba, ai gashi lafiya kalau, amma ya ce shi ba shi da lafiya ne, shi yasa ba zai yi damben ba. Ya tsorata.
Ai shi autan na Aisha jikinsa ne ba naki ba. Kila in jikinsa yana ciwo, ki ba ki gane jikinsa yana.
To ya ga ya nuna mana inda jikin shi yake ciwo, Aliyu. Ba wani jikin shi na ciwo, ya karaya, na yadda ya karaya, kuma na san kaddara ta ci ni. To musulmi take ci, kuma na yadda da kaddara, kuma Alasan kowa ya san dan dambe ne. Kaddara ta zo mishi akan garkon Yahaya Tarasa. Sai ya dambe, saboda garkon Yahayan Tarasa ni ai ban ɗauke shi dan dambe ba. Dan ya buge Alasan ni ban ji haushi ba, ya ɗauki fansa akan kisoshin da Alasan ya mishi. Saboda haka alhamdulillahi, raina bai ɓaci ba, saboda guda ɗaya ya cire akan kisan da muka yi mishi. Me zan ji haushi? Ba wani gurmaɗin da zai sani jin haushi a wannan duniyar damben da nake ciki. Ni nake ganin ina da jaruman yan wasa, ina da yara matasa masu lokaci. Duk da an buge Alasan, ai juyawa kowa ga damben Alasan na yau juyi ne ta kawo mishi wannan faɗuwar da kafa da aka sa mishi. Idan ba dan kafa ba, wallahi Alasan nawa ya mishi bai rama ba. A jihar Kano, kai Aliyu ga kai ga Musbahu, duka Allah ya sa kuna nan kun ga damben Alasan da shi garkon Yahayan Tarasa nawa ya mishi. Dan ya ɗan riƙe ɗaya sai in ji haushi. Allah ya ara musu ɗaya sun sa mai kafa. Allah ya kai mu sati mai zuwa.
Ku jama'a fa dama ana zargin ku da runto. Eh, runto na farko kin ce masa kisoshi da yawa. Kisoshi ne wa shi
Eh, garkon Yahaya ya mishi kisa wanda na sani ne, ya mishi uku.
To an wa garkon Yahaya kisa uku.
To amma kuma Kisa uku ya mishi.
To, ta dai faɗa dai, sai mun bibiyi tarihi mu ji.
Yawa, ku masu ɗauka ne, ku bibi tarihi ku ga kisan da ya garkon Yahaya. To dan ya cire guda ɗaya, wasu suna cewa biyar ne, amma ni wanda na gani da ido na, na ga uku. Ta ina jin ku, Aliyu.
Eh, Maryam, a harkar Jamus za mu iya cewa ana zargin ku Da farfaganda na farko kenan.
Da me?
Da ka sake ji mana. Ana zargin ku da farfaganda.
Allah ya
Sannan na biyu, ana zargin ku da rintan kisa.
Kamar yaya?
Eh.
Abu ne ku wanda kuke ɗauka kuke tambaya na. Ko dai ɗaya, kai ma Aliyu ka koma gurin maɗa ne. Abu ne kuke ɗauka, yana nan a cikin wayanku, yana nan a YouTube. Ba abu ba ne ake yin shi da ɓoye kuce farfaganda. Ai shi ma ya san waye Alasa. Dan ya sa mishi kafa, kai ai kai ka ɗauki damben ko baka ɗauka ba, to ka duba kafan da ya sa mishi. Muna iya cewa ba mu yadda ba. To amma da yake mu mun san mun riga mun mishi, yana so shi ma ya ce ya ɗauki ɗaya, mun yafe mishi ɗaya.
Amma ai kowa ya ga damban, kuma kun gani, kun yi zumin, kun ƙara kun kalla, kafa ya sa mishi. Mun fi so mu ga an yi duka da hannu, namiji ya faɗi. To shi ne A'a, an zagaya amma kafa ne.
Amma dai kisa ne tunda an zagaya.
Mu ai mun bar muku, muka ce ba ma son rikici. In mun ce sai an yi zumin an kalli wannan dabban da ya sa mai kafa, ai ka san ba kisa ba ne.
In Musbahu, wai kafin za mu bara mu dan tsallaka kafin mu dawo kan wannan batu. Ya aka yi sanata ta koro ki daga jihar Kano ne?
Aba Aliyu, na je da ni da sanata Katsina. A 'yan wasa na yi winning mata dambe uku, bata mun ko ɗaya ba. A kudana musu ɗaya, huɗu. Shi Musbahu, kai baka waje, amma Musbahu ya gani. Na zo jihar Kano, Alasan ya hana ta zama, ina jihar Kano ga Ramadan. Ai ni sanata bata isa hana na shiga Kano ba. Kano fa gidana ne. Sannan jihar Kano, gidan damben jihar Kano ni nake da 'yan wasa. Gara ma nan ban da 'yan wasa da yawa kamar jihar Kano, inda take zaune da sai ba ta zuwa gidan dambe sai yara an gama bubbuge su sannan ta shigo.
An ce hakuka ta sake fa.
Ko dai Ramadan ya sa ta kuka ba? Ai ne ta yi kuka. Ni nake da 'yan wasa da suke share min hawaye, kamar yadda na je Katsina suka share min hawaye, na zo jihar Kano ma haka. Ko ina nan ko ban nan, ina da masu min yaki.
Maryam, akwai zarge-zarge da yawa a kanki, wanda da yawa mutane sun ga interview da aka yi muku, da yawa mutane sun ga interview da aka yi muku tsakanin ke da Sanata Tawa, wanda aka yi muku debate kuka a jihar Katsina, wanda kika shigo da rudu kika hana, wanda kika shigo da rudu, kika shigo da rudu kika hana ai wannan tattaunawa a cikin nutsuwa, wanda an bawa kowa minti biyu, amma ke kin shigo da rudu, kin ki bari sanata ta yi bayanin ta kamar yadda aka ban miki naki.
A kaina.
Me za ki ce da wannan mutane da suke ta faɗa akan wannan abu?
Ito Musbahu, kai ka ɗauka interview ɗin. Idan ka kalli interview ɗin da ne, ba wani rubu, sai dai kawai in ce maka dariyar da na kama yi. Amma kowa ya faɗi albarkacin bakin shi. Kisa ai ba yau nake ɗaukan kisa ba, in jure kuma damban kisa. Saboda na san zan rama, ko bare duk ɗan damban da ya buge ni ya san fansa ya ɗauka. Sanata ba wani ɓarnar ta ban bare in yi ruɗu, Musbahu.
To me ka dariya, rikicewa ne ko kuma dai?
Babu. A'a, wani rikita, dariya nake saboda sun ban dariya ita da Musbahu ya koma Gurmaɗa. Kamata ya yi Ya koma Gurmaɗa ba.
Ok, Musbahu ne koma Gurmaɗa? To.
Ke daga kin ji matsi sai ki ce kowa ya koma Gurmaɗa.
A'a,
Ni ma
Yanzu kai mata ce ka koma Gurmaɗa.
Musbahu. A'a, Aliyu, yau da nake tunanin zaka koma.
To shi ma shi bai koma ba, yana kan hanyar komawa.
A bai koma ba tukuna, shi yana tsaka tsake, bai kudu bai arewa bai gudu.
To yanzu tambayar da muka miki baki ba mu ansa ba.
Wani ansa kake son ba?
Kafin mu zauna an ce kowa za a bashi minti 2 yayi magana.
Eh. Eh.
Ke an baki minti 2 kin yi kin gama naki.
Eh.
Sanata ta shiga nata minti 2, ke kin tsoma mata baki.
Ya ba zan tsoma mata ba, gwanin da take so ta ɗauko ta kawo min.
To wace
Na san ba ta da wannan gwanin sai dai Bahagon Mai Takwasara. Kuma kai Musbahu, in tsakani da Allah zaka faɗi, Bahagon Mai Takwasara an yi dambe da shi a diye diye damben yamma shi da Autan Mamman. Idan ba idan in jurin da Autan Mamman ya je ba, da an shafa labarin Bahagon Mai Takwasara. Bare ma Mai Takwasara.
To kina tunanin cewa ke kina magana, ana maganar kisa, amma ke kuma kina magana wai an sha wahala. Da kisa da shan wahala wanne ne gaba?
Shan wahala ni a wurina shi ne, amma dan ka dafa shi ma a'a.
A to a kin zo kamar da Ali Muhammad yake faɗa ya san rai, kamar kin zo da san rai
Ya sha wahala.
Farfaganda.
ke propaganda.
Ba wani farfaganda.
To haka ne mana, an ce kisa yanzu misali idan aka zo dambe da wanda ya sha wahala da wanda ya yi kisa, idan an tashi faɗawa ake
Eh. To amma ɗaya Musbahu, a ka'idan dambe idan mutum ya ruga bayan bugu ya fita bayan yan kallo ya fita fili, bayan fili, me ya sunan wannan? Ai a ka'idan dambe ai an cinye shi.
Kisa sunan wannan?
A shi an ce an fitar da shi, ya sha wahala ne ya gudu.
Wa ya gaya miki?
To a gara ya faɗi.
A'a.
Maryam.
Ni na ga Bahagon Mai Takwasara ya fita da gudu.
Maryam.
Kuma an sa shi ya ba zan saurare ka ba Aliyu.
Maryam.
Na ga kun yau din na an siye ka.
Ɗan saurare ki ji. Maryam an ji tun da Maryam an ji tun kafin Bahagon Mai Takwasara ya buge Ramadan, kafin Bahagon Mai Takwasara ya buge Ramadan. An ji kina ta shan alwashi akan Bahagon Mai Takwasara. Amma tun da ya muku mummunan kisa, an ce an ji bakin kilakwas yanzu baya motsi.
Ai ba wani ɗan dambe.
Kin san yanzu kin yi wasu kin hasau kenan, kin haƙura.
A'a, wallahi ban yi ba haƙura ba.
Eh.
In dai Bahagon Mai Takwasara ya buge Ramadan. Ya to kafin ya buge Ramadan, barna nawa ne Ramadan ya yi musu?
Kin sha baki. Eh, amma ba Bahagon Mai Takwasaran ba.
A'a, Bahagon Mai Takwasara in kuma da point ne, Ramadan shi ma ya cire Bahagon mai.
Ai point ba kisa ba ne.
A'a, to amma da winning ne shi ma ai.
Eh, amma ba kisa ba ne.
Amma winning ne shi ma.
Eh.
To amma ba mu je dai zuwa har yanzu muna nan. In Allah ya yarda ba Ramadan shi yake barna har yanzu kuma yana kai har gobe. Mai Takwasara ma ai Mai Takwasara ma kam ai ya riga ya mutu.
Wannan hanya ne ɗoɗar ma yara na. Saboda yara ƙanana ma sun buge min Mai Takwasara. Ka ko Ramadan ai a waje na babban jarumi ne, yara matasa ƙanana suna buge Mai Takwasara. Dan ba Mai Takwasara ya buge Ramadan sai bata min rai nawa ya mishi.
Me isa Ramadan ne kawai a bakinki a harkar Jamus?
Ah, ba Ramadan ne kawai a bakina ba. Ramadan din shi kuka kawo kuke tambaya na cewa ba Mai Takwasara ai ya buge mai Ramadan, bakina yayi shiru. Bakina wallahi ba zai yi shiru ba in dai a Jamus ne akan Gurmaɗa, bakina ba zai yi shiru ba. Saboda ni nake da yan wasan da suke bugun Gurmaɗa har su bar gida ma su ki koma, tun daga babu Alkawaje ya kasa koma Katsina, ya kasa koma Kano. Saboda ya san akwai manya-manyan yara matasa masu lokaci. Saboda duk inda ɗan wasan da suka daina wasa shekaru 2 da suka wuce na yake zama koko da yaran da ba su kai ba sai tare sai
Maryam, wannan batu na harkar dambe musamman ɓangaren ɗan wasa mun daɗe muna yin sa. Yanzu bara mu tsallaka ku a matsayin ku na mata wanda kuke kallon dambe, kuma kin daɗe kina kalla, akalla ba kin kai shekara nawa kina kallon dambe kam?
Musbawan ya manta. To ka san kafin in fara fitowa ina kallon dambe, Aliyu, mun taɓa hira da kai akan dambe. Nakan fara na kalle shi ne wani lokaci na kalla a waya, wani lokaci na kalla an ba da labarin dambe. Kawai sai in ji ina sha'awar zuwa a kalli dambe. Mun taɓa hiran dambe da kai.
Hajiya Maryam, misali ku mata, ai na san kuna cikin ƙungiyoyi na masu kallon dambe, supporters kenan ko? A ɓangaren ku mata, wanda ci gaba kuke so ku ga kun kawo harkar dambe a cire adawa?
Alhamdulillah muna kan shirye-shiryen kawo ci gaba a gefenmu na mata ma harkar dambe.
To wani iri?
Eh to kaman abin da muke so mu kawo ci gaban, mu mai da 'yan dambe su zama kaman yadda ƙasashen waje suke damben wrestling da kuma yadda ake buga ƙwallo, kuma mu ga 'yan wasan mu suna fita suna kaman gefe ma mu ce muna so mu raba su da shaye-shaye da yawa hakan nan.
Wace hanya za ku wajen yin haka ɗin?
Akwai hanyoyi da muke kan dudduba, muna tattalin yadda za mu yi mu samu manya. Kasan dole mu ma sai mun haɗa da manya saboda mu ja ra'ayin yaran su rage waɗansu abubuwa, su mai da hankali akan dambe, akan raya al'adun Hausa ya ci gaba, saboda dambe na daga cikin babban al'ada na Malam Bahaushe.
Me gaskiyar batu da ake zargin cewa ku mata, musamman ku wanda ke kallon damben nan, ana zargin ma kuna amfani da yaran ne wajen neman kuɗi?
Okay. Musbahu kamar Aliyu, kamar yadda ake faɗa cewa ana amfani da 'yan dambe zuwa ga manya kenan ko? To ba haka A'a.
Wajen ku ga kun cika aljihunku ba?
Ba haka ba ne Aliyu, saboda ni ne ban taɓa ɗaukar ɗan dambe ba na kai shi wajen wani babba. Sai dai manyan gaskiya sukan kira waya na su tambaye ni, don akwai manya da suke son kallon damben. To amma wasu suna jin tsoron zuwa gidan dambe. Ka san yadda ake fassara mutane daban. Yanzu kamar gidan Idris Ɓamɓarewa, kaga ai akwai jami'an tsaro. Kaga ana yin dambe a tashi lafiya. To amma mutane suna ga kamar gidan dambe ya tara akwai barayi, akwai 'yan daba, akwai abubuwa barkatai haka, kuma ba haka ba ne yadda suke zargin gidan dambe. Shi yasa aka ga ko mata da suke zuwa gidan dambe wasu suna musu kallon daban, amma ba haka yake ba. Wani dan damben da ake ɗauka a kai shi wajen wani babba. Gaskiya.
Musbahu, ana ganin kamar ɓangaren mata nan ne ya kamata a ce mata sun kawo ci gaba a kowane harka, amma ana ganin ana samun nakasa a harkar dambe. Kai Musbahu, ta ɓangaren ka me kake ganin matan nan ya kamata su kawo harkar ci gaba a harkar dambe ne?
To, da yawa dai Ali Muhammad, akwai mutane da yawa wanda za su ga suna ganin mata suna zuwa filin gidan dambe. To amma idan ba tambayar mutum kai ba inda suke zuwa su ka ji ra'ayinsu akan abin da suke zuwa, to ba za ka yanke musu hukunci da wannan ba. Wasu za ga soyayya ce take sa su da kuma ra'ayin wasan da yanda ya kamata. Wasu kuma za ka ga kawai a wani abu ne daban yake kai su don su bibiya su. Kaga kamar ita yadda sarauniyar Jamus ta faɗa akan yadda take, saboda tana da kishin Jamus da wannan da sauransu. To amma Ali Muhammad, magana da zan faɗa da kusa ƙarshe, ta yi maganar gurin maɗa, ta yi maganar ita kansu ɓangaren Jamus. Kudawa wanda suke matsawa Jamus ba mu ji tana maganar su ba.
Akwai kudawa da suke matsa Jamus.
Ba mu ji ta yi maganar su ba.
To in ban da ku Musbahu da Aliyu ɗan jarida kuna tambaya na kan kuda, ni fa kuda ba gaskiya na da share babin, saboda ni ba su da wani ɗan wasan da nake jin tsoro, ba wani ɗan wasan da ba a yanka shi ya faɗi ba. Babu.
Yanzu nufin ki
Kuda yanzu mata na ne.
Yanzu nufin ki kudawa ba kya sa 'yan dambe kenan?
Ba na sa su, gara ma Gurma da suna yin ƙoƙari suna ɗauko daga kawai suna kawowa. To amma su kudawa har yanzu ba su kawo kowa ba. To waye bai faɗi ba a kudu?
Karfa ki manta da irin ɓannar da Kudawa suke wa Jamus.
Wani barna suka yi? Musu babu kaka ma sa su ji daɗi. Wani barna suka yi? Kaga ka manta kuda har yanzu. Ni na ji, kaga na je Kano, na je Katsina, duka a lokaci ɗaya. Ban ga wani bakude da yake barna a yanzu ko yake suna a wannan lokacin. Waye?
Amma kin manta inda 'Yar mage ya sa Ramadan ya fita da gudu, ya fita
Waye? Wani 'yar mage? Ka manta 'yar mage kafin ya buge Ramadan, Ramadan ya buge shi. Kisa nawa ne aka yi mishi shi 'yar magen? Yara ƙanana, dan Allah ka ɗauko wani Aliyu, kawo min wani ɗan damba a kudu, kaka saka min ɗan waye 'yar mage. 'Yar mage ai ya koma zomo, koyewa fa yake. Kada ga ya zo ya tsalle tsalle ma'autan na Aisha na, amma ai ni bai isa ya zo gidana ba.
Eh, Maryam, duk da lokaci na hararan mu, me zaki rufe mana da shi?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Al'ummar musulmai, ne muku fata alkhairi, special ma arewatawa. Ina gaishe ku, ina muku sallama irin ta addinin musulunci.
Kun ji kiɗan ka ba irin na yaro ne ba. Naɗe hannunka ba irin na yaro ne ba. Mai jama rayuwa hala. Daure mai bindiga da fada, yaro bai haye maka. Kiɗa mutuwa ina ruwanka da daɗi.